Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ƙasar Sin ta fara aikin gina katafariyar hanyar ruwa da ke babbar madatsar ruwa ta Three Gorges. Aikin da zai rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wurin jigilar hajoji da ƙara inganta aikin jigilar hajoji a kogin Yangtze.
A matsayinsa na gagarumin aiki na farko na shirin raya ƙasa na shekaru biyar-biyar karo na 15, wato daga shekara ta 2026 zuwa ta 2030, sabuwar hanyar ruwan za ta yi matuƙar kyautata aikin jigilar hajoji, kuma da zarar an kammala aikin, za a yi jigilar manyan kayayyaki daga yankunan kudu maso yammacin ƙasar Sin zuwa cikin teku ta kogin Yangtze bisa farashi mai sauƙi kuma ba tare da wata tangarɗa ba. An yi hasashen cewa aikin zai yi tsimin kuɗaɗen da yawansu ya kai yuan biliyan 18 a kowace shekara, kuma sakamakon sauƙin zirga-zirgar jiragen ruwa, sana'o'in ƙera na'urori da raya sabon makamashi da ƙera motoci da makamantansu za su bunƙasa tare a gaɓoɓin kogin, da taimakawa ci gaban tashoshin jiragen ruwa da masana'antu gami da birane da garuruwa a lokaci guda. Kogin Yangtze ita ce hanyar ruwa mafi samun zirga-zirgar jiragen ruwan dakon kaya a duk duniya, inda ake ƙara buƙatar jigilar jirage. Don haka, sabuwar hanyar ruwa da aka fara ginawa za ta samar da goyon baya ga dawwammamen ci gaban kogin Yangtze.